Masu kallon mu da sauraron mu na wannan shafi mai albarka mai suna Jamilu Kulu TV, barkanmu da warhaka, sannan mu da saduwa a cikin wannan shiri namu da muke kawo muku hirarraki tare da makallata dambe, wani lokaci da 'yan damben, wani lokaci mukan je gidan dambe, muna zagaya wurin makaɗan tauri, muna zagaya wurin makera, duk dai abin da yake zagaye da rayuwar malam Bahaushe mukan zagaya don tattaunawa, ba don komi ba don falfaɗo da wannan al'ada tamu ta malam Bahaushe. Yau kuma cikin iyawar Allah gashi komin mu ta yi babban kamu domin mun ziyarci wasu bayan Allah guda biyu wanda ita wannan huska sananna ce kusan ga duk wanda yake zuwa gidan dambe na Katsina. Amma dai 'yan magana sun ce waƙa bakin mai ita ta fi daɗi. Sunana Jamilun Kulu. In yau ka fara shigowa wannan tasha tamu, to ka danna mana subscribing, sannan ka yi comment, sannan kuma ka yi liking a wannan tasha tamu mai albarka don ganin sabbin shirye-shiryen da muke dorawa. Ina muku barka da shigowa wannan shafi na mai albarka. Da farko, alhamdulillah, ya kasuwa, ya ƙoƙari? To alhamdulillah. Da farko zan so in ji sunanka.
Sunana Shehu Abu Mai Nama.
Shehu Abu Mai Nama. Shehu Abu Mai Nama, mune maka barka da shigowa wannan tasha tamu mai albarka. Za mu so mu ji sunanka ya haji.
Sunana Abubakar, amma gidan dambe an sani na da Garba Ɗan Mai Nama.
To, ga Garba Ɗan Mai Nama, ga Shehu Abu Mai Nama. Wannan tattaunawa ta mu tattaunawa ce ta musamman. Kowa ya san Garba Abu Mai Nama. In aka ce Garba Abu Mai Nama a gidan damben Katsina ba a buƙatar ƙarin bayani. Haka aka ce Shehu Abu Mai Nama a gidan damben Katsina ba a buƙatar ƙarin bayani. Shi Shehu Abu Mai Nama, a cikin wannan ɗan tsakanin, ko in ce ɗan satuttukan nan, wani abu ya ɗauki hankalinka a dan bayan da aka yi a garin Katsina na wannan satin, misali tun daga farkon sati har ya zuwa yau da muke wannan magana ranar Lahadi? Wani abu ya ɗauki hankalinka a dan bayan da aka yi ɗan tsakanin nan, tsakanin kudu da arewa ko tsakanin Gurmaɗa da arewa misali?
Gaskiya ne. Assalamu alaikum warahmatullahi Yan uwana, ina muku fatan alkhairi, barkanmu da wannan lokaci.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Gaskiya akwai dambe baki wanda aka yi wanda suka ɗauki hankali na, sun burge ni. Kamar damben Silaka da Yan Mage. Wannan damben gaskiya ta burge ni, na ji daɗin ta. Saboda mai damben an aje ƙafa, an yi dambe, an yi da cikin natsuwa. Wannan dambe gaskiya ta ɗauki hankali na sosai, ta burge ni. Sai kuma damben da aka yi Bahagon Inda da Yan Mage ta jiya. Ita wannan damben gaskiya ta burge ni sosai. Ta ɗauki hankali na.
Na'am. Shehu Abu Mai Nama, ga Gurmaɗa, ga kudu, ga arewa. Me yasa ya ka zaɓi ka zama supporters ɗin arewa? Baka zaɓi ka zama na kudu ko ka zama na Gurmaɗa ba. Sai ka zaɓi kawai kai ka zama supporters na arewa.
Gaskiya ni arewa jini na ce. Saboda a tarihin dambe mahaifina ya riƙe gidan dambe a garin Katsina. Tun kafin mu zo duniya.
Za mu ji sunan shi?
Eh, sunan shi Alhaji Yakubu Dan Kure, Tudun Yan Shanu. Ya riƙe da gidan dambe. Wani ɗan dambe da aka so a kawo tun can zamanin su Shago. Shi mai gidan dambe ne. Tun Sarkin Fawa Margani wanda ya rasuwa Sa'idu. To tare suke, duk wani ɗan damben da ake so a kawo su Shago da sauransu.
Na'am, suke kawo su.
Tudun Yan Shanu sun kwana cikin tudu. Saboda haka kuma na yi bincike na gane cewa a lokacin shi arewa ya zanna.
Shi Shago.
Shi babana dai. Shi ba arewaci ne.
Na gane.
Supporters ne na arewa, to shi sanya na zaɓi in zama arewa.
Na gane.
Gaskiya ne.
A Alhaji, a cikin 'yan dambe gaba ɗaya na arewa, tun da mun san cewa kai ba arewa ce ne, in aka yi maganar dambe, wane ne gwaninka wanda ka so ka gani a cikin gidan dambe, wanda ka san in ka gan shi kawai kamar a ce irin aiki ya ƙare ɗin nan, baka da matsala? A cikin yaran ku na arewa, wani gwani ne naka wanda za a ce eh, wannan gwani ne wanda in ka gan shi ka san cewa duk abin da kake so, duk wani hawaye da kake so a share maka a dambe zai iya share ma shi?
Yara da manya?
Eh, duka 'yan matasa matasa haka masu tasowa yanzu. In misali mu ce kaman irin clique ɗin su Ramadan, kusan su ne matasa, tunda kusan yanzu kamar su ke riƙe da ragama arewar taku, za a ce kamar irin su Ramadan, su Bahagon Inda, su Bahagon Ramadan, su Alasan da dai sauran duk waɗannan ɗan clique ɗin. Wane ne a cikin su wanda in ka gan shi kawai kake kallon cewa ka san kawai an tashi, in ka gan shi duk wata damuwa taka zai yaye maka ita misali?
Gaskiya yanzu dai aka ce akwai Masheki.
Masheki.
Da aka da Masheki ko ya
Ok, Autan Mamman kenan.
Eh.
Na'am, na gane.
Da aka haɗa shi aka ce ga shi ga Ramadan ga Alasa. To ai ko ɗan duna zai dawo.
An gama.
A'a. Dan duna na kudu.
Ko shi zai dawo.
Kana ganin kana ja. To amma sai ake ganin kuma jiya gashi Alasan ya zo, kuna ta kuri, kuna ta farfaganda, kuna ta kulle-kulle, amma kuma sai gashi Alasan ya zo ya kasa yin kisa a Katsina. Ko me ya jawo haka?
Ka san dan bai da take ta. Ai ba ma dan ba, komi ne.
Gaskiya ne.
Yadda kake so ka cimma burinka. In Allah bai nawa ba yadda za ka yi.
Wannan gaskiya ne. To Alhaji Abu, a cikin makaɗan dambe gaba ɗaya, wani makaɗi ne wanda ya shajja'a ka? Ma'ana in ka gan shi a gidan dambe kana jin daɗin waƙoƙin shi, ko a cikin waƙoƙin shi akwai waƙoƙin da in yi ma ko mene ne ke hannunka kana iya ɗauka ka bashi?
Gaskiya.
Wanda ke da kwai yanzu?
Eh, a cikin makaɗan dambe yanzu na Najeriya gaba ɗaya, wa kai jin daɗin kiɗin shi?
Ba su biyo ta a Shafa.
A Shafa?
Gaskiya.
Kawo a ce ko dan yana cikin garin ku yasa ka zaɓe shi.
Gaskiya in ne matasa wanda ke da kwai yanzu ne. In kuma can baya ne, tsakanina ga Allah ban ɓoye ma. Kowa a hidda kowa in dai aga Bube.
Bube.
Wallahi ban jin daɗin waƙar
To ai duk dai kamar gidan Ashafa ɗin ne yake nan.
Ai gaskiya kace in yi.
Gaskiya ne. Shehu Abu Mai Nama, a cikin 'yan damben kudu gaba ɗaya, wane ne in ka gani hankalinka yake tashi, kake ganin kai to yau fa sai dai wadda Allah ya yi? A cikin 'yan damben kudawa misali, abokan karawa ku, wane ne kake kallo wanda in ka gan shi a gidan dambe zaka ga cewa to tsakani da Allah yau sai dai yadda Allah ya da ku, a cikin matasan dambe waɗanda ake yayi yanzu a kudu?
Yanzu? To gaskiya in dai aka ce dambe za a yi, in ba a sa ma kanshi lalaci ba, bai wuce 'Yan Mage.
Na'am. Wato an ce gwani ko ba ko ake ta ko ba a san ka mai kamar ka ake so ko?
Hawa, 'Yan 'Yan Mage dan dambe ne gaskiya.
Gaskiya ne.
Gaskiya in dai ya zo ba kashe mai jiki ba.
Shikenan.
Ka san su supporters ɗin su suke kashe musu jiki. In dai ba kashe mai jiki ba aka ce za a yi dambe, 'Yan Mage dambe za a yi.
Gaskiya ne.
Dan duk kwanan nan damben da aka yi nan gidan, ba duk da shi aka yi ta.
Gaskiya ne.
Kuma damben da ta yi kyau gaskiya.
Garba ɗan Mai Nama, ana ganin da 'Yan Mage da in ya taka dambe ba wuya ya yi kisa kaman masheki na Alhaji. Sai kuma gashi a cikin wasu 'yan fayafayen bidiyo da suke yawo kwanan nan, sai gashi ana kallon 'Yan Mage sai ya buga dambe biyar ko 10, amma kuma kaga 'Yar Mage bai kisa ba. Ya abin yake ne? Abin na da nasaba da ku ne koko? Dan ya kamata masu kallo su sani me dalilin da ya sanya 'Yan Mage daina yin kisa kwata-kwata cikin ɗan tsakanin nan.
Na ji daɗin wannan magana.
Na'am.
Ka san duk abin da ka bari ya baka.
Wannan gaskiya ne.
'Yan Mage ɗan dambe ne. Mu arewata ne, kowa ya sani.
Gaskiya ne.
Amma 'Yan Mage ɗan dambe ne.
Gaskiya ne.
Abin da ya jaza ma 'Yan Mage duk in ya taka dambe zai yi dambe, gashi yana bugun duk bugun da yake yi a shanye. Wasu matsaloli ne guda biyu zuwa uku.
Na'am.
Na farko da duk abin da ka bari ya baka. 'Yan Mage zai zo gidan dambe, gashi ya shigo, ya haye sama.
Kamar ya
Ya samu abokai wanda su ma su damban kuma su janye mai ra'ayi.
Na'am.
To ko karatu ne, kana barin shi ya baka.
Gaskiya ne.
Ba ma dambe ba. To saboda Allah, abin da ya zama dan dambe, 'Yan Mage wannan matsala zai haye sama. Ga lokacin dambe yayi, a ta kiran shi shigowa ya dambe.
Na'am.
Ko kuma ni abin da ke ciwon tuwo a ƙwarya ga 'Yan Mage, zai je wani gari ya buga dambe, amma zai zo garin sai sati guda bai dambe ba.
Ko me ya jawo haka?
To shine muke so mu gane.
Na'am.
Zai buga dambe wani gari, za a kira shi a sa mai kuɗi ko ya je ajo ya buga dambe, amma in ya zo garin su to bai yin damben.
Na'am.
Za a kira shi gashi sama amma bai yin dambe, ko kuma ya hunce damben ya ƙi. Na san 'Yan Mage bai kama dambe in ba haɗa, in ga 'Yan Mage ya kama dambe, to duba abin.
Gaskiya ne.
To amma dai gaskiya wannan tana da nasaba da shirishin yin damben da ya bari, amma kwana biyu da ya gyara ba gashi tana yi da shi ba.
Gaskiya ne. Garba ɗan Mai Nama, jiya mun gani lokacin da Alasan ya shigo garin Katsina, kayan ya gaida kowa kusan kai ne mutum na farko da za a ce ya fara gaida. Wace irin alaƙa ke tsakaninka da wannan yaro da ga mutane sun yi dubu cikin gidan dambe, amma muka ga ya tsallake gaba ɗaya ya tafi ya fara dukawa ya gaishe ka? Shin akwai wata alaƙa tsakaninka? Kusan in aka ce in na tambaye ka wane ne gwaninka, kila zaka ce Alasan. Shin akwai wata alaƙa tsakaninka da Alasan da ya maka wannan mutuntawa, ko dai kawai haka nan ya ga ya kamata cikin mutum dubu ya zaɓe ka ya fara gaishe ka?
Gaskiya ina da amannai cikin dambe wa'anda ba su kai Alasan ba.
Na'am.
Ka dan Aliyu amini ne sai kuma aboki.
Dan Aliyu Zaki.
Aliyu Zaki.
Na'am.
To amma dai Alasan yana yi min wani abu wanda kwatankwacin abin da Alin ke yi. In Ali shigo gidan dambe bai ware tsawa wurin kowa sai ya tsaya wurina.
Na'am.
Haka Alasan. Ba kuma komai jaza wannan ba, Alasan irin shawarwari da yake ɗauka. Idan aka ce ma dare Alasan na da dambe gobe, in na ɗaga waya na kira Alasan, ko ƙarfe nawa ne dare ya Zai ɗaga.
Zai ɗauka. Na'am.
Ga yadda za ka yi, ka yi kaza, ka ba kaza, in an yi kaza ga yadda za a yi. Kuma haka za a yi. Kuma in na duba damben da Alasan ya buga, ko da shi za a bige ko shi ya bige, zan ga wannan abin da na gaya mai yayi amfani da shi.
Karatun da ka bashi ya ɗauka.
Yawwa, sakamakon wasu 'yan damben in ka ɗaga musu waya ka kira su, Ba su ɗagawa.
ba su ɗauka.
Akwai ɗan damben da na ɗaga waya na kira za su yi dambe, babban ɗan damben da ya an sunan shi. Ce ma aka ya shiga cikin gida, na ce in ya yi to a ce wane Ya kira shi a bashi, akwai abin da ke so in gaya mai kan shiga gidan dambe.
ya kira shi.
Wallahi bai kira ba. To shi zan yi alasa tsakanin ga Allah ko ta amana tsakanin mu da shi wanda Allah kaɗai ya santa.
Shehu ɗan mai nama, a cikin wannan dambaye da aka yi ɗan tsakanin nan, wani kisa ne aka taɓa yi, ko in ce aka yi, wanda har yanzu kana jin daɗin shi in ka tuna? Misali kisa ɓangaren arewa, a ce yaran ku cikin 'yan arewa wani yayi wani irin kisa wanda ko yanzu in ka tuna kisan a ran kana jin matuƙar daɗi a zuciyarka. Wani kisa ne wannan?
Wanda aka yi nan gidan?
Eh, ko nan gidan ko wajen gidan nan, ɗan tsakanin nan dai, wani kisa ne aka yi wanda ya burge ka a dambe a wannan season ɗin yanzu da muke magana? Misali cikin 'yan satuttukan nan, a ce ko Kano jami'ar dambe, ko gidan Idris Ɓamɓarewa, ko Sokoto gidan Tambuwal, wani kisa ne aka yi ɗan tsakanin nan wanda ya burge ka matuƙa, wanda har yanzu kana jin daɗin kisan nan da ɗaya daga cikin 'yan wasan ku yi?
Sun bashi aka yi kwanan nan. Da yake kwanan nan gaskiya Jamilun Kudu ban shiga gidan nan ba da wuri.
Busy yayi yawa.
Gaskiya.
To.
Wani lokaci ma haiwa mangariba nake shiga gidan nan ba gaskiya.
Garba ɗan mai nama, a Shehu Abu mai nama, 'yan kwanakin nan biyu da suka gabata mun ga an yi wata takaddama a cikin gidan dambe tsakaninka da Kudawa. Ka zo ka sa naira 20,000, a wani ya zo ya sa naira 10,000 in ban kuskure ba. Aka ce ana neman naira 20,000 wurin Kudawa ko 30,000 in ban kuskure ba, amma a ciki Sani Ebola kaɗai ya iya yin ƙoƙari ya ba da wa'annan kuɗi. Ya kake kallon wannan matsalar, daga ina ta taso ne daga ɓangaren Kudawa a tunaninka?
Daga gaskiya har gobe ko su yan dambe wannan abin na ci musu tuwo a ƙwarya. Amma ciyaman ɗin Kuda tsakani ga Allah yana ƙoƙari, Alhaji Mannan.
Gaskiya ne.
Dan saboda Allah nan gidan dai. Kai aka ce ba ma Aliyu Mandir, to gaskiya Kuda sai sun bar jin daɗin dambe.
Saboda me ka ce haka?
Saboda Allah koya shi koya in kana ba da abu ya ce ba kai.
To amma Amma Shehu ɗan mai nama, lokacin da aka ba da wannan kuɗi kowa ya ga cewa Sani Ebola ya taso ya ba da wannan kuɗi.
Alhaji Mandir na ƙoƙari.
Ko tsama da kake yi da Sani Ebola nan ne? Don mun ga lokacin da ka zo ka ba da naira 20,000, shi ya zo ya ba da 10,000, har ma wasu maganganu suka biyo baya tsakaninku. Ya kake gani, shin su Sani Ebola ba su da rogan da za su iya takawa ko da Alhaji Manir bai nan a ɓangaren kudu misali?
Ba taka ake ba sai ba. Ai abun kunya ne a ce shi shi kaɗai ya hito.
Shi Sani Ebola.
Cikin kudu.
Gaskiya ne.
Saboda Allah shi yayi. Ai amma ya ƙoƙari. Sani Ebola ne abokina ne.
Na gani, gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ko chapter da mu ba ta haɗa da Sani.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ni wannan abin da ne ba da shi ma nake ba.
Gaskiya ne.
Kawai dai haka ne shi ya taso ya ba da wannan.
Gaskiya ne. Garba ɗan mai nama, wani lokaci ana ganin kudu kamar abin da ya ja masu matsalar dambe, wai saboda in suka kama gwani guda shikenan sai su taririta shi, su taririta shi har sai ya kai kila ya yi difom, sannan su kirkiri wani. Duba da cewa suna da gwanaye yanzu, akwai irin su Sha'aban, akwai irin su Autan Faya, akwai irin su wani yaro Bahagon inda wannan Bahagon biyu da dai yara dai zarata wanda inda kai ke da su a hannunka arewa, kila zaka tada wani dan kilik mai kyau wanda ko America aka ce aje a idan ba za a iya yin dambe. Ya kake kallo, ta ina aka samu wannan matsalai ga Kudawa, duba da cewa su mutum ɗaya suke kamawa su ci gaba da sai sun gajiyar da shi sannan su kama wani? Ya kake kallo, shin wannan matsalar daga ina ta samo asali daga wurin Kudawa?
Wato Jamilu, wannan matsala inda ta samo, tun muna yara muna kallon dambe ƙungiya ta Alhaji Sirajo mai Asharalle. Kaga da Kudawa suna kyauta. To abin da ke yazawa yanzu Kudawan saboda zayen damben suke yi.
Kudawan.
Ba su iya kyauta. Dan dambe ɗaya shi kare ne, akwai wanda in ba 'yan mage ke dambe ba su zuwa kallon dambe. To kuma yanzu haka bayan 'yan mage akwai yara ga sun taso. Bayan 'yan mage ga wasu 'yan dambe sun taso sun guda biyar wa'anda wa'annan 'yan damben aka riƙe su a gyara su, insha Allah 'yan damben Alfahari da su.
za su zama wani abu.
Akwai wani yaro na nan Lali. Akwai Bahago mai tafiya. Akwai dogon 'yan mage na nan, shi ma sabo ne wanda baban shi ma ya kawo shi dambe.
To, ikon Allah.
Ga wani yaro nan Bahagon Ubaidu.
Yaron yana da dambe, yana da ƙoƙari, to amma rashin mataimaka. Dan dambe ya yi dambe ko ya yi kisa ko bai kisa ba, in ya zagaya, in ya yi kisa ka ya bashi 500, bashi 200. To amma dan dambe ya je ya dawo ya zagaya ba ko naira.
Gaskiya ne.
Shi ma Dan Gosha.
Ga Dan Gosha ɗan dambe ne.
Kuma shi ma Dan Gosha yana ƙoƙari.
Dan Bakuri ɗan dambe ne. To amma ya zanto cewa ɗan dambe in aka ce ma wani shi kadai ake daga, sai an cinye shi sai a tafi wani.
Yanzu wai duk su shafa mu duk
Sakamakon mu arewa kana iya ganin mutum 10 kowane suna ke ansa.
Kamar can baya a ce irin clique ɗin su Dan Aliyu naka, ga Dan Aliyu, ga Tula, ga Autan Dan Bazagga, Bahagon 'Yan Sanda, ga Mustapha, kusan dai Ga Hassan da Usaini, kusan duk clique ɗaya ne.
Ga sanan dai. To kaga yanzu Rabi ɗan dambe ne amma sunan Rabi ya dishi. Autan Kuda ɗan dambe ne, sunan shi ya dishi.
Gaskiya ne.
Sha'aban ɗan dambe ne, sunan shi ya dishi.
Gaskiya ne.
Alin ba ta isa ka ɗan dambe ne, sunan shi ya dishi.
Gaskiya ne.
To haka ake.
Garba Dan Mai Nama, menene shawarar ka ga 'yan dambe, duba da cewa ana ganin 'yan dambe suna yin irin abin nan, wato a ce ƙungiya a samu a baras, za ka garo yanzu ya samu 100,000 ko sama da 100, amma gobe da safe ka laluba shi ka rasa kuɗin da zai sai abinci da safe. Wata shawara gare ka ga waɗannan yara 'yan dambe, duba da muna kallon su ne muku biyayya kusan kai da Shehu Abu? Dan duk ɗan damben da zai zo in dai ɓangaren arewa ne yana zuwa ya gaishe ku, kai ko ɓangaren kudu ne, mu kamar mu yanzu misali da muke uwaye ga wannan sabga, ba kudu ba arewa ba Gurmaɗa, kowa namu ne.
Gaskiya ne.
Ko jiya lokacin da aka yi ajo da muka zagaya, na nemi Shehu Abu Mai Nama ƙwarai saboda in tilasta shi ya ba da kuɗi. To kuma ko da ba kudu ne ake ma'ajo, zan tilasta shi ya ba da kuɗi, saboda shi wannan abu ba faɗa ba ne ba. Wani kira gare ka ga wa'annan yara da suke wannan sabga, duba da cewa in suka samu kuɗi ya kamata a ce sun tattala? Wata shawara gare ka gare su 'yan dambe?
Gaskiya Jamil, na ji daɗin wannan magana.
Na'am.
Saboda Allah, 'yan dambe da aka damben neman suna. Yanzu damben da aka ta a samu a adana ake. Ai koyi da Bahagon 'Yan Sanda, ai koyi da Dan Aliyu.
Gaskiya ne.
Ai koyi da Ramadan.
Gaskiya ne.
Ai koyi da Autan Dan Manza.
Gaskiya ne.
Ba dan ina ba arewa ce ba. Dan dambe ya ga dambe ta gama da shi, amma ga wannan gidan nawa ne, ko kuma wannan kaddarar ta wuce.
Gaskiya
ko kuma zan iya barin ta in je in yi sana'a, na aje wani ɓangare nawa.
Gaskiya ne.
Ni yanzu sana'ar nama nake, na ce dole sana'ar nama zan yi?
Ina.
In yanzu na gaji da ita, ina iya canza wata sana'a.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To amma dan dambe in ya samu kuɗi, ba a ce ka kai riga ba, riga rihan asiri ce.
Duk ga su ma ne.
To amma gida fa yayi riga rihan asiri.
Sosai ma. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Tun dai shawara da nake ba 'yan damben arewa, Gurmaɗo, kudu, dan damben ya samu kuɗi ya rasa tattalawa, saboda yau ake da kai, gobe ba kai ba ne ba.
Gaskiya ne.
Yanzu zaka ji ana yaɗin wane, gobe Allah kama Allah
wani ake yi, gaskiya ne.
Tun dai shawara da nake ba da 'yan dambe, in Allah sanya dan dambe ya yi dambe ya samu alheri, to ya adana. Babban abu kuma ya ringa tunawa da iyayen shi.
Gaskiya ne.
Ba wai ka ta ɗauka kuɗi ka ba wani ba ya ce zai ma abu. Wannan Allah ya kiyaye, Allah ya tsare ta iyayenka.
Ta yi abin da wancan
ta yi wannan abu ba mun kushe malamai ba. Yawwa, malami bai kusuwa.
Gaskiya ne.
Amma dai ka ringa neman izini wurin iyayenka, to za mu yi dambe da wane, gashi na kira waya, mama ina bar addu'a, abba ina bar addu'a, a taimaka min da addu'a, dan abin da ya samu a kai ma iyaye.
Gaskiya ne.
To wannan abin yana ƙara tarki.
Gaskiya ne.
To amma dan dambe in ya samu kuɗi, budurwar shi, in ya samu kuɗi, taba shi, in ya samu kuɗi, riga. To gaskiya yan dambe ya kamata su gyara.
Garba Dan Mai Nama, abu na kusan ƙarshe kafin in dawo gare ka kai ban kwana da masu sauraro, akwai wani yaro da muka ga an zo da shi, an mashi kiɗan 'Yan Mage kuma an mashi kiɗan Ramadan. To wai shi wannan yaron Gurmaɗa ne ko kudu ne ko arewa ne? Kuma wannan yaro ina ka samo shi? Don abu ne bako a ga wannan yaro ya ba mutane mamaki kuma ya ba mutane nishaɗi, ya yi trending ƙwarai a social media cikin ɗan tsakanin nan.
Gaskiya ne.
Amma me ya ja hankalinka ka ɗora? Kuma mun ga lokacin da yaron nan ya fara hitowa a gidan dambe na Katsina da aka yi mai wannan abu ya nishaɗantar da mutane, kuɗin da ya samu mun ga kaman kai ya ɗauki kuɗin, ko in ce kai aka tattara ma kuɗin aka miƙa ma gaba ɗaya. Wannan yaron ɗan ɗanka ne ko kawai aiki yake maka a gidan dambe kake kallon ka ɓullo mashi da wata hanya da zai dinga samun wani abu?
Gaskiya ne, wannan yaro ba ɗana ba ne ba. Allah ya haɗa da shi gidan dambe, har na tambaya asalin shi, na ji inda yake. Almajiri ne ya zo makarantar allo yake yi. Makarantar allo yake yi, kuma yana bi wani wanda yake aiki gidansu, irin in yayi bara gidan da yake yin aiki. To yana biyo su wurin tallan lemu. To ina aiken shi haka ya kai ma mutane nama ko da kuma robobi, ina aiken shi. Ba Allah da ya haɗa mu da shi. Wannan yaro gaskiya ba arewaci ne.
To, na'am.
Dan shi ba wanda yake so gidan dambe kamar Bahagon Ramadan.
Allah sarki, gaskiya ne.
Idan aka bige Bahagon Ramadan, kuka yake.
Kuka?
Kuka yake.
Iko sai Allah.
In ana dambe da Bahagon Ramadan kuma yana ma Bahagon Ramadan kuɗi.
Allah sarki, gaskiya ne.
To amma kuma idan ana kiɗin dambe na kowa ya iya, amma dai asalin yaro abin da inda yake ba arewa ce.
yaron Eh, gaskiya ne. Shehu Abu Mai Nama, da ana kallon
Zama kuma kuɗin shi. Kuɗin shi wanda aka ansa samu na farko, na yi mai ɗinki kala biyu.
Alhamdulillah.
Kuɗi da suka rage kuma na kai gidan da yake masa aiki, na ba da an kai masu.
Alhamdulillah.
Wannan kuma na biyu da aka samu, saura na bashi a sai ya sai sabuli da abin gani da Sabunta.
Ya wanki.
Sauran kuɗi kuma akwai 9,000 ta rage tana hannuna yanzu haka, tana cikin ajihuna.
Gaskiya ne. A Shehu Abu Mai Nama, da ana kallon Dambe Warriors ta shigo, kuna ta haya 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 haya, an shigo za a bata maku al'ada, za a yi kaza, za a yi kaza, kuma yanzu sai aka ji shiru. Waya abin yake ne Dambe Warriors? Ina labarin Dambe Warriors ya shiga? Akwai wani abu da ku sani game da Dambe Warriors, ko dawo wata ko rashin dawo wata yanzu?
Ni gaskiya ban bibiya Warriors.
Na'am, ko me yasa?
Haka nan.
Na'am, na gani.
In dai ana yin Warriors ina kallon, har live ina kallon Warriors. Amma dai kawai in bi labarin Warriors, gaskiya ban
Naka bi. Na'am.
Ni yanzu Warriors za su dawo don ba za su dawo ba, gaskiya ban sani ba.
Abu na ƙarshe, Shehu Abu Mai Nama, wani sako gare ka ga abokin ka Sani Ebola ya ƙara shiri ko shirin da ya yi dan zai wani ga kamar ya baka wuya? Alhaji Shehu Mai Nama, zai na ga baka wuya, na ga bago inda, na ga bago inda har wani gunki gunki style yake yi jiya.
To wannan dambe.
Kuma Sani Ebola na ga ya ɗauko katan ɗin son. Wai me yasa, wai me yasa ya shi bai hesa ma yan mage fiye wata ne, sai dai ɗauko katan ɗin son ya aje? Ƙarfin iko da yake ganin ya kai koko.
Yake nuna ce.
To wani saƙon gare ka ga Sani Ebola?
Ko ba ruwana da wai in bi dan dambe wai na yi same ba.
Gaskiya ne.
In alheri ya tashi na yi ma dan dambe.
Wani saƙo gare ka ga Sani Ebola yanzu, kila ajan da za a yi nan gaba za a samu yan mage dambe, wani saƙo gare ka, wani shiri kai dan saboda Sani Ebola shi ma ƙara shiryawa?
A su kullum na mashi da suke.
Kullum cikin shiri suke.
Kasan shi dan mage kai tsaye dai dambe. Bai yin dambe kai tsaye.
Ko saboda in ka ci haka?
Wallahi ban sani ba.
Sai dai gobe.
Bayan dambe kai tsaye.
Wane da wane, tunda akwai dambe lokacin da wannan yaro ya kama shi a wutan abu na mata mun fashi. Wannan yaro. Har Aminu abin ya zo mai kama faɗa ma yana neman ya mara wani. Ka bari sai gobe an sa muku kuɗi. To me yasa wai aka kama shi dan ba kai tsaye ba a dambe da shi kai tsaye?
To wannan tambaya Sani Ebola zai an sama ita in Allah ya yarda. Ka biyo ni bashin wannan tambaya, insha Allah Sani Ebola zai an sama ita.
Allah shi kai mu lahiya.
Ah, Garba dan mai nama, wani sako gare ka na ƙarshe ga gidan damben mu na Katsina? Mi ka gani kai a mahanga taka wanda kake kallon ya kamata a gyara wannan, duba da cewa in aka yi haka sabgai za ta ci gaba, don saboda saƙon ya kai ga saƙon ya kai ga waɗanda ya kamata ya kai?
Allah akwai yan damben da
Misali.
Akwai yan damben da suka ce gaskiya dan gidan damben Katsina ya ci gaba.
Ka iya kama suna?
A'a. Kama suna.
Garba dan mai nama, wace shawara gare ka gidan damben mu na Katsina?
Jamilu.
Amma zama yan mage nan garin, akwai mutanen da ke zuwa saboda yan mage sosai ma.
Gaskiya ne.
Su ƙara riƙe shi.
Su ƙara riƙe yan mage gaskiya.
Gaskiya ne.
Na saboda yan mage dan dambe ne.
Gaskiya ne.
Ka gani dai dan arewa ne ko? Yan mage kuma dan kudu. Yan mage kuma dan kudu ne ko? To gaskiya su ƙara riƙe yan mage.
Gaskiya ne.
Da akwai mutanen da dama ma wanda ke kallon Akwai wanda dan shi suke zuwa.
Dan shi suke zuwa. Gaskiya ne.
Akwai kuma wanda aka dora ma so bai da wani amfani nan gidan gaskiya. Amma suna zuwa su gane, su gane.
To, a Garba dan mai nama, Wata shawara gare ka gidan damben Katsina?
Jamilu. Shawarar da ke gare ni gidan damben Katsina da ƙungiyar Katsina Alhaji Aminu Masta. Shawarar da nake so in ba da, gaskiya akwai wani abu da ke ci tuwo a ƙwarya kamar ɓangaren damben Asabar da Lahadi. Damben Asabar da Lahadi ta zama cewa yanzu duk Najeriya kowane mai gidan dambe yana takama da damben Asabar da Lahadi.
Gaskiya ne.
To amma saboda mi ƙungiyar Katsina bai sanya damben Asabar kawai suke yi? Idan za a sa damben gasa guda huɗu, ya kamata a ce Asabar a yi biyu, Lahadi a yi biyu. To amma za a ga gidan damben Katsina, in aka ce ma an sa damben Asabar ɗin nan an yi taron Lahadi, gidan dambe yake raurayewa.
Kamar yau kenan.
Kamar yau. To amma duk ƙungiyoyin dambe suna takama da wannan Asabar da Lahadin. Tun daga nan Katsina ka gewaya duk gidajen dambe a Najeriya, za a ga suna takama da Asabar da Lahadi.
Najeriya ko ina.
Saboda ranar ma'aikata ce, ranar weekend ce, kowane ma'aikaci yana takama hutu yake bare je. To amma ranar Lahadi za a gidan dambe ya raurayi, amma ran Asabar gidan dambe ciki. To dama ina so in yi wannan magana.
Kuma wallahi duk gidan da za ka
Kuma ina ba da ƙara ba da shawara ga 'yan dambe.
Zamanin dambe, sadda aka yi dambe na jahiliya, dan dambe ina ƙara hidin neman suna yake yi, ba kuɗi yake so ba da sauransu.
Yanzu kuma ya koma sana'a.
Ya koma sana'a. To babban abu ne, ni ina ƙara ba da shawarwari. Akwai 'yan damben da ni kaga ba arewaci ne, kowa ya sani, amma akwai 'yan damben da ke burge ni a ɓangaren gurma da ɓangaren kudu saboda ibadar su. Ina so in ga ɗan dambe na sallah wallahi.
Gaskiya ne.
Dan ni yanzu in ɗan dambe na sallah, wallahi ba abin da ban iya bashi.
Wato kamar ango Bahagon Zayyani kenan.
Yawwa, kaga Bahagon Zayyani duk abin da ake kamar shi wannan sakako, kaga shi ma na ƙoƙarin ibada.
Gaskiya ne.
Dan Bakudu yana ƙoƙarin ibada.
Gaskiya ne.
Yawwa, ɓangaren arewa cikin yara yara Bahagon Sha'aiki yana da ɓangaren, yana da ƙoƙarin ibada.
Ibada, gaskiya ne.
To ni ina so in ga ɗan dambe na sallah.
Gaskiya ne.
Saboda Allah dan dambe da aka ƙi sallah ga dambe.
Gaskiya ne.
An baka wani magani ka sha, ko ana kama kwana gidanku, ko a ce ka tafi wani wuri ya kwana, duk ba haka ake ba yanzu. Zamani ya zo. To ni da shawarar da nake ba da yan dambe, su ringa ibada.
Na'am, gaskiya ne.
Abin da zaka je ka kai ma kuɗi, ba da kuɗi a ma addu'a kashi, in kai sallah ka ɗaga hannu Allah zai ansa ma.
Gaskiya ne. Garba Dan Mai Nama, kai ban kwana da masu kallon mu.
To assalamu alaikum warahmatullahi. Suna na Garba Dan Mai Nama, ina ma yan kallon Najeriya gaba ɗaya na dambe fata alkhairi, sai kuma Allah ya ƙara haɗa mu.
Shehu Abu Mai Nama, wannan hira za ta yawo kuma akwai maganganu da kuka yi wanda kila in mutane sun yi magana a comment section za a zo ko warware wannan maganganu da kuka yi. Kai ban kwana da masu sauraro.
Masu saurare, ina ban kwana da ku.
To.
In kallon damben ba ma Najeriya ba, duniya baki ɗaya.
To alhamdulillahi, sunana Jamilun Kulu, a lalube mu a wannan tasha ta mai albarka Jamilun Kulu TV. Wannan ƙofa buɗe take ga duk mai buƙata ya faɗi ra'ayin shi game da abin da ya shafi dambe, ma damar dai babu cin mutunci, babu zagi, babu wani abu da ya shafi irin wannan. Duba da yadda muka tattauna da wa'annan bayan Allah guda biyu, an yi abu cikin raha, cikin nishaɗi. To insha Allah ƙofa buɗe take ga duk mai buƙata zai lalube mu a lambar waya da muke ɗorawa a wannan shafuka namu mai albarka. Ina muku fatan alkhairi da kyakkyawan zato. Alhaji Abu Mai Nama da Shehu Dan Mai Nama, da ine muku fatan alkhairi, sai mun sake haɗuwa a karo na biyu.
Ebola ka shirya. Sanin Ebola. Ka ƙara shiri.
Eh, to shi
Ranar arewa ba za mu yi aiki.
To muna godiya.